Aka karanta ɗin nan yanzu an yi maulidi an gama, kuma ko a nan aka tsaya an yi maulidi, Allah ya saka da alheri. Wannan tsayuwa da ake yi ko da aka yi lokacin da ake karanta wannan littafi, da mutane sun san muhimmancin tsayuwan nan, wato duk wanda ya zo samu ana wannan littafi ya samu ya tsaya, sai ya ƙara gode Allah. Bai fi cikin kwana 4, 5 ba, na je maulidi a Bamaina da manyan malamai ƙasar nan, a can muka kwana. Akwai wani babban mutum a ƙasar nan, ya ce yana jiran lokacin da za a iso wannan littafi, lokacin za a iso tsayawa. Aka iso aka tsaya, ya yi bankwana ya tafi abinsa. Gari ya waye, Allah ya da ya tambaye, ya ce ai shi ya sha halartar maulidi, yana zaune a gaban Halifa Sunusi. Halifa Sunusi wanda ya zauna a Azare fa ake faɗi.
Ba na yanzu ba.
Halifa Shehu Ibrahim Inyas. So ya faɗa min sirrin da na zo ne ina isowa Malam Baba ya fara littafin, na ceto mun zuwa dace.
Gaskiya ne.
Saboda haka Allah ya saka da alheri. Addu'o'in da aka yi a tsaye da littafin da aka karanta a zaune, malamai sun gaya mana idan ana irin wannan, ko ana diwani ko ana karatun ishiriniya, idan ka ɗauko ruwa ka zo ka aje, kar ka ce komai. In an tashi a maulidi ka ɗauke shi ka je ka bayar a matsayin maganin cututtuka, da yardan Allah za a samu sauƙi. Malamai sun faɗa, mu kuma muna yi, wataƙila ba ku sani ba ma yanzu kuma muna da ruwan mu a aljihu. Su ba ma sake da irin wannan. Babban abu aka kallawa Malam Baba da sauran malamai da alarammomi, na ga hadda sakatare na ƙasa gaba ɗaya ko na duniya ne ban sani ba, a ramma gangaren ko gwani. Abin da ake a maulidi sai dai mu ce Allah ya saka malamanmu da alheri. A cikin lokacin maulidi sai ka tausawa shehuninmu nan da masu shekarun da matasan, yau suna can, gobe suna can, ana nan. Mu ma da ba karantarwa muke yi ba, yanzu kamin in fito ina da gayyan maulidi ya kai guda uku ko huɗu. Ina fitowa mana mun daga maulidi tukuri buga min ce dan Allah akwai anguwa kaza da kaza, sun ce dan Allah ga kati ka je ka. Na ce ai malam mun daga in dai har an shaidi mutum cewa zai je maulidi, ai wanda ya shaide kan shine zaka je kai wa godiya. To balle malamin nan 24 hours suna yawo, suna ta faɗakar da mutane, suna faɗin abin da Allah ya faɗa, manzon Allah ya nanata. Saboda haka Allah ya saka musu da alheri. Kuma yana faɗi wannan zaman lafiya da muke da shi a Gombe, mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah. Abin da muka aje a zuciyarmu, addu'o'in da ake yi da irin abubuwan da ake na maulidai da sauransu, su ne cikin yardan Allah, Allah yake ba mu zaman lafiya. Saura da me sai mu ƙara mu mabiya mai da shugabanninmu, musamman malamanmu na addini. Malaman na addini kuma su ci gaba da koyar da mu, su ci gaba da haƙuri da mu. Daɗin da nake ji bana, kwanan baya muna ta faɗin cewa in Allah ya yarda bana za a yi jerin gwano da sauƙin ɓarnan da ake yi mana. Kuma Allah da ikonsa an yi jerin gwanon da ba taɓa yin irinsa ba, kuma 'yan iska ba su shiga mana ba. Shekara mai zuwa kuma za a yi fiye da wannan da yardan Allah. Sannan maulidojin da ake yi a duniya bana ba abin da wani zai ce. Shi ya sa ba za ka ji malami yana magana na zo maulidi amma wanda baya yi ya yi kaza, ya yi kaza, an riga an wuce nan. In ji wani ɗan uwana Borno wai da ya je Makka sau uku, sai aka ce masa alajijo, ya ce a wuce nan sai ni annabijo. Wuce nan ya ce. Saboda haka yanzu magana wai a zo ana dalili kaza ana zagin wani, an wuce nan. Duk malamai suna bayani akan halayen manzon Allah. To.
Idan malamai sun yi bayanin su, sun koyar da mu, to Allah jama'a mu ko mu ɗauki halayen. Ni dai duk maulidin da na je nakan ɗauki abu ɗaya, ko na karatu ko na zama ko me aka yi, abin da aka ambata na manzon Allah. Mun je wani maulidi kwanan nan, wani ya zo daga Yola, amma mutumin Cilo ne, a gidan wani Tukur, yana karanta halayen manzon Allah, halayen manzon Allah. Sai wanda ya tafi da ya ce, "Ah, yanzu a shi sun riga maka manzon Allah yake yi?" Na ce, ai kowanne da ƙa'idarsa, kowanne da ƙa'idarsa. To idan muna samun labarin halayen manzon Allah, muna ɗauka ɗaya biyu, ɗaya biyu, ɗaya biyu, to wannan zai ba mu daman yin abin da ya kamata, abin da Allah ya ce. Wanda kuma yake ganin cewa in ya je gida ya yi maulidi yau, gobe jibi, gobe jibi, mata za ta ce, "A yau ka je maulidi, gobe ka je, kullum ka yi maulidi." Ko da mai yi maulidi ce fa, za ta ce maka, "Ah, kullum kai ina kake zuwa?" To idan ka zo, kamar yadda ma Salisu yake ba da ɗan take away ɗin nan, ka matse shi ka je da shi gida. Ka ce mata ga tsaraban maulidi. Gobe in ka je wani maulidi, ko da rana ka samu ɗan ɗarin ka 200, 300, 500, sai ka ɓoye aljihunka. In ka je maulidi ko baka samu, in ka dawo ka ce mata ga tsaraban maulidi. Kyautan da ka yi nan, ka yi kyauta a cikin wannan wata. Ka yi kyauta albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka yi ɗaya, biyu, uku, jibi ka zauna bayan isha, sai ka san ba yau kan ba za ka je maulidi ba ne? Da Allah ka je maulidin nan mana. Kaga ai an ƙara sanin muhimmancin maulidi. Saboda haka malamai muna gode muku ƙwarai da gaske. Yadda na ce, mu ba malamai ba ne, ba filinmu ba ne na 'yan siyasa, amma tun da an nema mu yi godiya, muna godiya. Babban abu, aka muka Allah ma su musu biyu, ina maka godiya ƙwarai da ka ce a gaya mini maulidi yau, amma ka ɗauke ba sai na zo ba. Na ce to ba damuwa, ba zan zo ba, ba damuwa, na ɗauke, na yarda. Tun mun je aiki a na faɗa, tun dawa mu duk da magariba na ce to direba na kar ka manta 8:30, ko bacci ya ɗauke ni, ka zo ka aika a min magana don mu zo mu halarci wannan kan mu je gidan Jauro da sauran wurare. Saboda haka ma tun da kaga ce muna godiya, Allah ya saka da alheri. Sauran malamai da suke da tsaye irin su malam Baba da sauransu da larura da sauransu bai hana ba, to ba abin za mu ce mace Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara haɗa kanmu mu yan ɗariƙa. Duk ɗan ɗariƙa inda yake layinsa ɗaya shi da ɗan uwansa. Duk abin da ka gani a siyasa, kana tare da mutum, kuna tare kif kif, amma ba su iya tsakani da Allah. In ya ɗan fi ka mukami, kana Allah Allah ya kau ka ɓata inda yake. Kuma a harkanmu na duniya da na siyasa ne, kana tare da mutum ba abin da ke so illa ɓaci na hannunsa. Kuma gobe da ko da a siyasa to ya zama abokin gabanka, kana so ba ka so. Kuma za a iya rabuwa ɗin. A harkar mu na ɗariƙa fa, a yanzu wannan bawan Allah yana tafiya Jos a motan kasuwa, sai sun ɗauki cakan mota daga nan za su je taro na maulidi a Jos. Su ya wuce Bauchi sai suka tarar da mota irin tasu, ko da wace iri ma da hoton Inyas, amma ta tsaya, suna tsaye suna gyara. Na tabbata zai tsaye da wancan mota ce zai wayannan ƴan uwanmu ne.
Gaskiya ne.
Me aka gani? Hoton Inyas. To an ce in kaga bayin Allah suna sa a tuna Allah, dukkan munan duk wanda ya ga hoton shehinsa yakan tuna Allah. Ai kaga an yi kama mai kyau. To wannan soyayyen da ke tsakaninmu, yadda Shehu Tijjani ya nanata, ya nanata, ya nanata, ya nanata, da mun tsaya akan abin da ya faɗi, da ɗan ɗariƙa ba zai ba ta ɗan ɗariƙa ɗan uwansa rai ba ko na minti ɗaya. Ba kuma maganin siyasa nake ba, ina faɗi tsakanin Allah, tsakaninmu da Allah da Annabi. Ha? Ai da ake yin zikirin Juma'a, yadda ko ɗin nan kuka gaya mana, an yi rawun ɗin nan, manufan shine a fuskanci juna ana abu ɗaya.
Kila akwai waliyi a cikin ku ba kuma sani ba. Ganinsa, kana kallonsa, duka mun san riban ganin waliyi ranar Juma'a. To soyayya ke karawa. Saboda haka mu ƙara soyayyar junanmu, kuma kada mu yadda a farraka mu. Babban abu, duk ɗan ɗariƙa, a duk matashi in gidan ɗan ɗariƙa ne, in ya yadda ya zo ya karɓi ɗariƙa hannu bibbiyu a wurin malamai, ga sunan muƙaddamai ne ta ko'ina. Kada mu yi sake, ka ce ban girma ba, a ina da gona, a ina makarantar secondary school, ina kaza, duk wannan ba zai kai mu ba. Da ka karɓa za ka samu komai ka zai zama ka da sauƙi. In kuma akwai wanda yake son karɓa amma a ɓoye, ni ina da mukaddamanci Sheikh Ɗahiru ya bani, saboda haka ni, amma ni ina da shigar da yan boko ne da masu latti, yan boko da masu latti, amma sauran malamai ga sanan koyi za ka je ka same su. Saboda kada mu yi sake da istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah da karanta alqur'ani. Mun yi sa'a, a cikin mu ake samun mahaddata gangaran gwani a cikin alqur'ani. Saboda haka muna godiya. Ai haƙuri, na ɗauki lokaci da yawa, na ci muku lokaci, amma lokaci na malamai ba mun shigo mun ta maganganu akan kalla sai ƙara haƙuri arama a gangaren kai gwani. Saboda haka muna godiya, muna godiya, muna godiya. Assalamu alaikum, Allah ya saka da alheri.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ai za ka wani addu'a yi gaba.
To, muna zan ɗan yi tarihi akan bayanin kwamishina, ya jawo hankali, Allah ya saka da alkhairi. Wani abu da tuna a cikin bayaninsa, an ce wata rana Shehu Usmanu ɗan Fodiyo yana cikin yau almajiransa bayani, sai ce inda duk ka samu mutum 40 to akwai wali a cikinsu. Shi kenan, shi wannan mutum yana riƙe da wannan bayani. Tafiya ta kama shi zuwa Jalingo. A kan hanya kafin ya isa Jalingon, an yi mutuwa a garin waɗansu arna sun kewaye suna layi, ga kuma tukwanen giya a tsakiyarsu suna zagayawa. Wani mutum ya zagaya zagaya ya ɗauki ƙoƙo ya giya ya kurɓa ya sha, aji cigaba da zagayawa. Shi wannan mutumin sai ya ƙirga mutanen ya ga sun kai 40. Sai ce yanzu abin da Shehu Usman ya faɗa cewa an samu maza 40 za a samu wali a cikinsu, yanzu wannan cikin wa'annan arnan ma akwai wali. Shikenan, wani ana zagaya cikin layin, sai wani ya fito daga gun layin, sai zo ce masa, a gaya maka ba Shehu ba zai karya ba. Sai ya koma cikin da'irar ya ci gaba da zagayawa.
Allah ya saka.
Kaga wannan bayanin kwamishina ne ya tuna mun wannan bayani. Allah ya saka da alkhairi. Fatiha da salatul fati. Kwamishina, Allah kai shi gida lafiya. Duk inda zai je kai zagaya wajen maulidi, sa ya gama lafiya kuma gida lafiya. Kowa da buƙatar ta alkhairi Allah ya biya. Ba mu ga liman zai ƙara wa lafiya. Bismillah.
ربي يسر ولا تعسر. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا تقبل دعاء. ربنا تقبل دعاء. ربنا تقبل منا دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا.